Akwai sura, za ku sha mamaki yo, akwai sura sukutum, ba wai aya nake muku magana ba. Akwai yanzu sura gaba da wanda zan baka tana wannan Bible din, amma idan ka je wani Bible, kamar ya zan kwatanta, bari muku misali. Yanzu a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Kun san me yasa da bada misali da ayan nan? Saboda duk Qur'ani ita kadai ce, ba wata irin ta. Ko Allah ya ce inna masala Isa inda Allah, the similitude and the likeness of Jesus Christ before I Almighty ka masali Adam. Allah ya ce is that of Adam, khalaqahu min turabin, Allah created Adam from clay, summa qala lahu kun fayakun. Allah ya ce let there be Adam and there was Adam. Duk Qur'ani ita ɗaya ne. Yanzu duk Qur'anin da zaka duba a duniya, a cikin wani sura zaka samu ayan nan? Ali Imran aya ta 59. Ba zan ko kuna ganewa ba. So su Kiristoci akwai ayoyin da zaka samu a wani chapter a wani Bible, amma a wani Bible ba a wannan sura yake ba, a wani sura yake. Ba zan ko kuna ganewa ba. Bari in ba ku misali. Yanzu Qur'ani in ka duba yadda Allah ya jero surorin Qur'ani serially ko, Suratul Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, Heme, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Radi ko, he Ibrahim, he Suratul Hijr, he Nahal, he Isra, he Kafi, Maryam, Taha, Anbiya'i, Hajji, Muminun, Nur ko, he Suratul Furqan, he me Shu'ara, he Namli, Suratul Qasas, Suratul Ankabut, Suratul me Rum, he Lukman, he Suratul Sajda, he Ahzab, he Saba, Fatir, Yasin, Sad. Duk Qur'anin duniya ba haka aka jero surorin ba? Ka je ka samu Revised, kun ga wannan Revised Standard Version ɗin, ku kare mar kallo. Ka je ka karanta Book of Isaiah chapter 37 a Revised Standard Version. Ita wannan Book of Isaiah chapter 37 ɗin nan tana da ayoyi guda 38. Isaiah 37, in ka duba Revised Standard Version, tana cikin Book of Isaiah. Idan ka je ka duba King James Version of 1611, zaka samu wannan suran a Second King chapter 19. Ba kuna ganewa ba? Ba kuna ganewa ba? That is, in gaya maka yanzu a Qur'ani, idan na baka aya zan ce ka je ka duba sura kaza, saboda duk inda zaka duba a Qur'anin suran ne. Ba zan ko kuna gani ba. Kamar misalin da Malam Faiz ya kawo, yanzu a musulunci ai muna da Izala, dariƙa, muna da shi. Ba zan ko kuna ganewa? Amma duk duniya we are using one Quran in circulation. Yanzu in za a yi tattauna ko muƙabala dan dariƙa da dan Izala, akwai wanda zai za ka karanta ayan Qur'ani ya ce ni ban yarda da wannan ayan ba, Qur'ani mu daban ne da na yan dariƙa. In ka je sayan Qur'ani zaka ce a bani Qur'ani yan dariƙa. Yanzu in ka je ka ce a bani Bible, za a tambaye ka which version of the Bible. That is just the reality. Which version of the Bible, wanne kake so a bani? Saboda Bible suna da yawa. To yana ne daga cikin abubuwan da Kiristoci suka kasa ganowa. Yanzu if Jesus Christ was to be sent to come and pick up his own version of the Bible, which version do you think he will pick as his own version of the Bible? Yanzu a ce a aiko Yesu Almasihu, you present all these version of the Bible before Jesus Christ, the son of Mary. Which one do you think he will pick as his own version of the Bible? Wanne zai ɗauka? Mai sura 82 ko mai 81 Ethiopian Bible, ko mai 73 ko mai 66? Ba zan kuna ganewa ba.